أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وسلم. الفاتح الخاتم والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dangin yabo da dangin godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai komai mai kowa, wanda ya dasa da ikonsa ya kawo mu wannan rana. Muna gode masa. Alhamdulillah, yan uwa, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, a wannan rana muke so za mu fitar da wannan aiki wanda ya shafi wato cikin amincewar Ubangiji a dangane da abin da ya shafi buɗi akan kasuwanci, ko kuma a ce buɗi akan harkoki na rayuwa na yau da gobe. Ga duk bawan Allah da ya kasance lamurmuransa sun taɓarɓare, baya ganin ci gaba a al'amuransa, yake buƙatar Allah ya kawo masa buɗi, yake buƙatar Allah ya kawo masa arziki cikin gaggawa, yake buƙatar wato Allah ya bashi nasara akan abokan gabansa, yake kuma buƙatar Allah ya rufa masa asiri a nan duniya da kuma lahira. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya lizumci yin wannan aiki. In Allah ya so ya yarda, zai kalli ikon Allah, zai ga yadda lamurmuransa za su kasance alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Alhamdulillahi, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yacce ake aiwatar da wannan aiki ɗin shine ana aiki ne akan ayoyin nan 11 da kuma sunayen Allah guda 11. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin nan 11 su ne Falaki da Nasi. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato ana kama aikin Falaki da Nasi ɗin ne a samu tsawon kwanaki cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala da suka kai 11. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Za a kama aikin Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddusu, As-Salamu, Al-Muminu, Al-Muhaiminu har izuwa kai kan na 11. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, idan ka aiwatar da aikin nan za ka kalli ikon Allah, za ka kalli canji a cikin rayuwarka. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A yadda ake yi, za ka ɗauki Falaki, ƙul a'udhu birabbil falaq da ƙul a'udhu birabbin nasi. Alfarmar manzon Allah, ga shi daga biyar in ka haɗa za ka samu 11. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za ka aiwatar da aikin su, ka ɗauki aikin ƙul a'udhu birabbil falaq, ƙul a'udhu birabbil falaq, za ka yi ne 1111. Sai sunan Allah, Allahu, Allahu, sai ka yi 1111. Da haka, min sharri ma khalaq, min sharri ma khalaq, haka za ka yi shi ma 1111. Sai sunan Allah Ar-Rahmanu, Ar-Rahmanu, shi ma 1111. A haka za ka kai ayoyin. In ka gama Falaki ka kama Nasi, ka kutsa cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya. Alfarman Sayyidina Rasulullahi 11 kana kammala su, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, aikin kam ja ne. Kowa ya ci zomo ya ci gudu. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da duk wanda ya aiwatar da wani aiki zai kalli ikon Allah a cikin wato al'amuransa.
Da harkokinsa in Allah ya so ya yarda. To Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka dai za a aiwatar da aikin, sai a samu abin sadaka, a yi sadaka. Sai a samu abin sadaka, abin da ya shafi kamar zakaru ko guda bakwai bayan an kammala wannan kwanaki 11, ko abin da ya shafi taure, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya yanka ya yi sadaka. Allah ya so ya yarda zai kalli ikon Allah, zai kalli yadda wato harkokinsa za su buɗe. Alfarman sayyidina Rasulullahi takan iya kasancewa ma kafin ka kammala aikin Allah zai kawo maka abin da za ka wato yankan nan. In ma kana kallon kamar baka da shi, ka daure ka kama aikin cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. In har ka kama aikin, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kafin ka kammala aikin Allah zai buɗe maka hanyar da zaka samu wannan kuɗin da zaka sayi abin sadakan nan in Allah ya so da alfarmar manzon Allah. To yan uwa, sai a daure a jarraba wannan aiki, sannan kuma a sanar da yan uwa, ɗan uwanku ne Kadimin Rauhani. Ga wanda ya fahimci wani abu ba, to sai ya magana, kira ko WhatsApp a wannan namba 09019009946, 09019009946. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.